A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sallim wa ba'd. A 'yan uwanmu malamai da kuma almajirai da suke faɗin duniya gaba ɗaya, ina gaida kowa da kowa, ina muku sallama ta addinin musulunci. Ina masu son su mallaki ruhani ko kuma aljani ko kuma hadimi dai da zai musu hidima ko yake kawo musu labari. Akwai hanya mai sauƙi wadda ba sai ka wahalar da kanka ba, kamar da za ku ta ganin ana ɗora hanyoyi da yawa kala-kala, iri-iri, daban-daban a social media na mallakar ruhani ko aljani. Wasu da yawa ba sa yi, wasu da yawa ba daidai aka ba da su ba. To akwai hanya mai sauƙi bisa sauƙaƙawa wacce insha Allahu mutum ya bi wannan, to duk abin da yake buƙata zai riska a ɓangaren mallakar aljani ko ruhani, ko kuma a dinga kawo masa labarai ko bayanai ko istiharori ko kuma magani. Insha Allahu da ya bi wannan hanya zai dace da wannan cikin gaggawa ba tare da wani ɓata lokaci ba. Wannan aiki mujarrabin ne, mu akan kanmu mun yi ya tabbata, sannan kuma mun yi wa wasu ma sun ga alfanunsa da fa'idarsa. Abin da ake yi abubuwa ne guda uku ake samu, wanda in dai an same su to insha Allahu an gama da maganar wai mallakar aljani ko ruhani ko kuma ya kawo labarai, wannan duk an gama da wannan insha Allah. Na farko ana neman kauci na bishiyar tumfafiya. Yawwa, in aka nemi kauci na bishiyar tumfafiya, sai kuma a samu turan kogi, ma'ana kumfar kogi irin wacce ruwa yake turowa yayin nan, ruwa mai tafiya, sai a ɗebo ta, sai a zo a daka ta da wannan kauci. In aka daka sai a haɗe wuri guda ya zama gari. To sai a samu a rubuta suratul jinni ƙafa ɗaya tal, sai a zuba barbaɗa wannan gari sai a sha, a wanke fuska da shi. Insha Allah wannan kwana 3 yayi yawa, tsawon yawansa kwana 7 an gama. Insha Allahu duk wani abu an gama, duk wani labarai da mutum yake nema bi'iznillahi zai samu. Haka duk wani irin labarai ko duk wani irin hadimi da yake nema da yardar Allah zai zo masa, ko a bacci ko ya dinga jin maganarsa yana gaya masa duk irin abubuwan da yake so. Haka in istihara yake so ya yi, hadimi zai zo ya gaya masa da abubuwan da suke faruwa. Wannan hanya ce mai sauƙi wacce ake bi a mallaki ruhani ko aljani ko a samu labarai daga su ruhanai ko aljanu. Hanya mai sauƙi kenan. Saboda haka ga wanda za su iya haɗawa kenan. Kuma wanda suke neman ƙarin bayani za a iya kiran mu akan lambar waya ga tana a ƙasa tana tafiya sai a ɗauka, ko kuma wanda yake so a haɗa masa. Yau muna haɗawa sai mu ba wa mutum kawai sai dai ya je ya aiwatar ya yi amfani da shi. Yau idan mutum yana buƙatar a haɗa masa to muna haɗawa, saboda duba da kaucin wani lokacin yana wahala. Samun kaucin tumfafiya ba ƙaramin aiki ba ne. Kuma akwai wahala, akwai tsada. Wani lokacin kuma akan kawo ma kuma ba ma shi ba ne. Ka zo ka yi aikin ya ƙi yi. Dole sai in shi ɗin. To wannan shine a taƙaice. In ana buƙata, mutum yana buƙata, to muna da shi. Saboda haka zai iya mana magana sai mu ba shi sai ya je ya aiwatar da wannan aiki ɗin bi'iznillah. Za a iya neman mu akan lambar waya ga ta nan 08147274735. Daga ni naku Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.